Da zuwa gidan Tasarrafi TV, ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin sirrika da zarar mun ɗora.
Shin ka taɓa mallakar wani hadimi da za ka iya kiransa ku yi magana da shi, wanda za ka masa tambaya akan kalanda, loto, Bet Naija? Idan har baka da wannan sirrin, to ka biyo mu cikin bayanin wannan sirri mai albarka domin ka mallaki naka. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa tabi'ina والتابع بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أيها المسلمون كلهم أجمعون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى wa barakatuhu. Kamar yadda kuka ji tun a farkon bayanin wannan sirri mai albarka, sirri ne na ɓangarori da dama. So, amma dai za mu fara yi muku bayanin yadda za ka yi ka mallaki wannan hadimi mai albarka domin samun nasara a kan Bet Naija ko Loto ko kuma kalanda. Ba komai ne ya sa muka ga ya dace a ce mun kawo wannan sirri mai albarka ba, sai saboda yawan tambayoyi da 'yan uwa masu albarka suke yi mana, da kuma a hutar da ku wajen kashe kuɗaɗenku ta wasu ɓangarori daban, saboda muna samun ƙorafi da dama, wasu suna faɗa mana cewar ta wasu ɓangarorin ana karɓar kuɗaɗensu akan cewar za a musu aiki na kalanda, kuma su ga shiru ba su samu biyan buƙata ba. Hasali ma wasu suke faɗa mana cewar idan sun tura da kuɗi a gurin wasu, sai su ce musu wai za su musu aiki, idan sun musu aikin sun gama su je wai su zaɓi ƙwaron da kansu. Su wannan yana ga ba shi ne mafita ba, illa irin samun wannan sirri ɗan uwa mai albarka shine mafita a tattare da kai. Kuma kaga za ka huta wajen ya za a yi ka nemi wanda zai maka aiki na tsakani da Allah. Wannan sirri in dai har Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa ka aikata shi kamar yadda muka ce, to bijahi sayyidil anam za ka sami nasara a kan loto ko Bet Naija ko kuma kalanda. Saboda na tabbatar insha Allahu ta'ala akwai mutane da dama da suke kiran mu cewar idan mun yi musu wannan aiki suna samun nasara, amma ba wai hakan yana nufin mun buɗe ƙofa ne don me kowa ya kira mu ya ce mu masa aiki ba, na me, na loto ko na kalanda ko na Bet Naija. Hasali ma abin da muka sani, ku yi haƙuri ‘yan uwa masu albarka wanda suke ƙasa, afuwan ƙasa ta Najeriya, da kuma wanda suke Libya, da wanda suke Ghana, wanda suke Niger, da wanda suke Saudi Arabia, Dubai, Germany da sauransu. Ina mai matuƙar baku haƙuri akan abin da zan faɗa. Wato dai sanin kanmu ne ga baki ɗayanmu, tunda duk wani yake a cikin wannan gida muna kyauta masa zaton cewar malami ne, shi da kansa ba sai an ce da shi ga abun da yake mai kyau ko akasin haka ba. Mun sani dai caca tabbas a musulunci dai haramun ne. Yawwa, tunda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa innamal khamir wal maisir. So saboda haka kun ga da shan giya da ita kanta cacan haramun ne.
Haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa. So ba wai muna nufin dan mun baka wannan sirrin kuma ka je ka ci gaba da yin wannan abu ba ne. So yan uwa masu albarka, ka sani duk abin da za ka yi a rayuwa ka tsaya ka yi daidai, kamar yadda ina ganin mai ƙawa'idi yake faɗe ko mai ahadari ne yake cewa duk abin da za ka yi ka san haƙƙin Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin wannan abu. To da fatan za a yi mana afuwa da wannan magana da muka yi, duk da na san kowa dai ya san dama akan wannan mizani cacan take. Wanda ba zan manta ba, wani ya taɓa yi min comment a wani sirri da na bayar na Bet Naija, wai yake cewa ni wai saboda mutane suna addu'an cewar Allah ya saka da alkhairi, wai sai yake cewa kuke ta masa addu'ar Allah ya saka da alkhairi, shi ma da zai samu sirrin wai yin caca zai yi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. So wannan dai ba wai muna masa raddi ko na abu ba ne, a'a, duk abin da mutum zai faɗa wannan ba damuwar mu ba ne, saboda kafin wani ya yi maka mummunar magana mutum ɗaya, so ka samu wanda za su maka kyakkyawar addu'a kai da mahaifanka sun fi mutum 100. So saboda haka dole ne a rayuwa duk alkhairin da ka zo da shi sai ka samu wanda za su ƙalubalance ka akan wannan alkhairin, ba sa son ka bayyana shi. So yanzu dai yanda wannan sirri mai albarka yake, kada in cika ku da surutai ba mu yi bayanan ba, kada lokacin ya ɗan yi tsayi, saboda wasu ganin abu idan ya tsayi ma ba sa tsayawa su saurara su fahimci yaya abun yake. Sai kawai mutum daga ya ɗan fara jin farko ya yi screenshot ya turo maka ya ce ina da tambaya kan kaza, kai mun cikakken bayani. Wanda bayanin nan mu kanmu muna ware lokaci ne musamman za a yi bayanin. Sannan in ka ce kuma sai mun yi maka bayanin tun daga A zuwa Z, kaga ka ba mu aiki, bi ma'ana tun daga farko zuwa ƙarshe ka ba mu aiki, wanda muna harkoki na mutane ba zai wace a lokacin da ka kira mu ko kai mana magana za mu yi maka wannan cikakken bayanin ba. Yauwa, so yanda wannan sirri mai albarka yake, yan uwa masu albarka, za ka sami turare na Kiko Ajwal mai kai tara, wanda za a gan shi da irin kan skeleton ɗin nan guda tara, na ruwa ba na hayaki ba. Akwai na ruwa, akwai na hayaki, to na ruwa za ka nema. Idan ka samu wannan ruwa sai ka samu madubi, sai ka zana wannan hatimi a madubi. Yauwa, idan ka zana nan tsakiya za ka ɗiga wannan turaren ne. Idan ka ɗiga wannan turaren, yauwa ɗan uwa mai albarka, sai kuma ka sami turaren ɗan sarkin aljanu, shi kuma na hayaki, shi kuma na hayaki, domin ina ga bai kai Kiko Ajwal ɗin ma tsada ba. So idan ka same shi, ranar Talata ake fara aikin. Yauwa, ranar Talata ake yi, a yi Laraba, a yi Alhamis, a yi Juma'a, a yi Asabar, a yi Lahadi. Gashi nan dai sati ɗaya ake yi. Sai ka samu madubi, sai ka saka wannan madubi. Bayan ka zana sai ka saka wannan madubin a cikin ƙwarya, sai ka zuba ruwa. Idan ka zuba ruwa sai ka yi wuridin innama amru idza arada shay'an yaqula lahu kun fayakun 1111. To kullum haka za ka yi har zuwa tsawon sati ɗayan nan. In Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so yarda, bijahi sayyidil anam za ka mallaki wannan hadimi, kuma duk irin abun da kake da muradi a kai zai fito. Za ka tambaye shi ka ce kaza kake da buƙata a ranar da satin ya cika, tun daga sanda kai 1000 kafin ma kai 111, alfarmar sayyidina Rasulullah za ka ga ya bayyana. Ku yi magana da shi. Idan kana da wata buƙata ne, kalandar loto ne, za ka iya ce masa da Allah wannan lambobi ne kan kaza za su zo. Idan ma wani ne ya ce ka masa aikin ya turo maka da hoton kalandar, nuna masa kalandar a wayanka ka ce da Allah wannan kaza kake da buƙata, wanda ƙwaro ne zai fito. In Bet Naija ne, clubs ne mutum ya yi selecting ɗinsu, ma'ana ya zaɓa ya turo ma, so sai kawai ka faɗa masa, ko kuma ka ce kawai ma ya fitar maka da clubs ɗin da za su ci, ko kuma lambobin da za su zo idan loto ne, idan kuma kalandar ne ya fitar maka da ƙwaron da zai zo. To in Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so yarda, za a ga an samu nasara bi jahi sayyidil anam. Amma idan kalanda ne, idan dole sai ka faɗi sunan wanda ya sa wannan kwalin. Idan ka ce wane ne ya sa kwali, wanda ƙwaro ne zai zo akan kwalinsa, shikenan kawai an wuce gurin. Ba wanda ya turo maka ba, a'a, shi ainihi wanda yake sa, ba wanda yake sa kuɗi ba, wanda yake sa kwalin sunansa. So in Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so yarda, wannan hadimi zai yi maka bayani. Shi kuma turaren na hayakin, kamar yadda muka faɗa, duk sanda za ka yi aikin za ka rinka hayaki da shi haka kammala, kana zuba a wuta, kana yin inna ma'amur idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun 1111.
Haka za a yi. Akwai sallah raka'a biyu, Fatiha, alam na sharaha, Fatiha, iza ja'a, ay muftalu amal, sannan a fara shiga aiki. So ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, akwai namba ta WhatsApp, za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Mun gode wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sha ruwa lafiya.